Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Fulu, wanda ake kawo muku labarai ta harshen Hausa, wanda zai faɗakantar da ku, ilmantar da ku, gami da wa'azantarwa. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin goro kashi na 15. Isar Inno gida tana ƙoƙarin shiga ya yi daidai da tsayuwar motar. Harira ce ta fito kafin daga bisani matar da suke tare ta fito ita ma. Juyowa ta yi tana kallon su, fuskarta a yanayi mai wuyar fassarawa. Ƙarasowa suka yi suka tsaya mata a gaba. Harira ta yi dariya sannan ta ce, "Yau dai ga uwar yarinya nan, sai ki ba ta ita ta tafi da ita. Ki gode wa Allah ma da bata ce za ta yi ƙarar ki ba wallahi. Don haka salin alin ba sai kowa ya ji ba, shiga ki fito da ita." Kallon banza ta yi musu a tare kafin ta ce, "Ashe ma ni mahaukaciya ce kamar ke. Kina tunanin bayan kin zo kin same ni da maganar banzar ki zan sake amince miki har na sake wani gangancin? Ki je duk inda za ki tona min asiri. Na riga na shirya wannan ranar tun kafin zuwanta." Kina nufin me kenan? Abin da kike tunani. Ba ki yarda da abin da na ce ba kenan? Ai yadda da ke tun ranar da na gano cuta ta kika yi, a ranar na cire ki daga sahun mutane masu hankali, kuma a ranar na daina yarda da duk wani mutum a doron ƙasar nan. Ina wai yarinyar take? Matar ta tambayi Harira tana yatsine. Kina ji ai ko? Ki shiga ki fito da ita. Kin ga shi yasa ma muka zo da daddare mu yi komai cikin sirri, in kuma so kike kowa ya ji ne to. Idan kin ga dama, ki ɗauki abun magana ki zagaye duk garin nan ki sanar musu. A nan ne zan gane cewa ba ki da mutunci. Daga haka ta yi shigewar ta gida. Tsaye Harira ta yi tana kallon matar, cikin ɓacin rai ta juya ta nufi mota tana mita. Kin san ɓata min lokaci za ki yi kika kawo ni bayan kin tabbatar min an gama magana. Ja mu je kawai, aikin banza. Da sauri Harira ta yi wajen motar, kafin ta ƙarasa sun ja sun buɗe ta da ƙura. Binsu ta yi da gudu tana ƙwala kiranta, amma ba su tsaya ba, zage-zage ta shiga yi cikin ɓacin rai. A gurguje ya haɗa komai ya rurrufe ko'ina ya fito. Baki ɗaya tsawon zaman da ya yi a wajen cikin rashin kwanciyar hankali ya yi shi. Kafatanin tunanin shi na wajenta, duk da dai ya san bayar ma mutane biyu amanar komai a hannunsu, ya bar ma mutane biyu amanar komai a hannunsu, wadda yake tunanin ba za su taɓa yi masa ba daidai ba, amma hankalin nasa sam ya ƙi kwanciya. Har zuwa yau da suka samu ‘yancin barin wajen, sosai ya yi da na sanin shiga aikin soja, aikin da zai raba ka da kowa naka idan ba girma ka yi a cikinsa ba. Tsawon lokaci ba tare da an ji daga gare ka ba, babu sabis balle ka kira wani, idan ma akwai ba ka da kwanciyar hankalin kiran. Babbar mota ce samfurin Hilux suka cika kayansu a ciki, suka ɗauki hanya. Ife ce kawai ke tashi a motar. Cikin yarensu na sojoji, kowa da abin da ya dame shi, wasu ma waƙa suke bi cikin nishaɗi da murnar zuwa gida. Kallon su kawai yake ba tare da ya sa musu baki ba. Da ya gaji da hayaniyar tasu, sai ya kwanta kawai ya lumshe idonsa yana jin farin ciki da ɗokin zuwa nasa gidan. Sanda suka iso Abuja, dare ya soma yi sosai, ba shi ya sami isa gida ba sai bayan 12 na daren. Rataye yake da jakar goyo irin babban nan, sai ‘yar ƙaramar turoli ɗaya da yake riƙe yana janta a kasalance. Ya ɗan buga gate ɗin, sojan da ke tsaye ƙofar ne ya leƙo, da sauri ya buɗe cike da mamaki ya ce cike da mamaki. Gaisawa suka yi ya wuce ciki kai tsaye, ganin dare ya yi ya sa ya wuce ɓangaren su, ya tura ƙofar bakinsa ɗauke da sallama. Ja'afar na zaune a kan sofa yana danne-dannen waya ya ji an turo. Ɗagowa ya yi da nufin ganin waye, cikin tsananin tashin hankali wanda ya sa saura kaɗan ya saki wayar hannunsa ya furta, "Ya Faruk!" Murmushi ya yi, "Kana mamaki ne?"
Ko ka ɗauka na mutu ne? Wai yanzu ka zo? Yanzu yanzu zuwan kenan? Ga zahiri ka gani, malam, karɓi kayan ka kai min ɗaki mana, ka tsare ni da tambaya. Au! Ya yi saurin karɓar kayan ya yi hanyar ɗakin da su, shi kuma ya faɗa saman kujerar yana sakin ajiyar zuciya. Home sweet home. Ya furzar da iska mai daɗi kafin ya tashi ya nufi firij. Ruwa ya ɗauka ya koma ya zauna ya sha, sannan ya ɗan miƙe ƙafarsa. Jin shiru-shiru Ja'afar bai fito ba ya sa shi ƙwala masa ƙira. A zabure ya fito kamar mara gaskiya. Kai kuma daga ajiye jaka sai ka zauna, bayan ka san dole zan tambaye ka. Bacci ne ya soma ɗauka ta. Afuwan, ya hanya, ya komai? Normal. Ɗan zamowa ya yi daga kujerar kaɗan yana fuskantar shi. Allah ya sa dai abin da na sa ku kai da Amal kun yi min babu shirme a ciki. Na san ma dai babu abin da zai sa ku yi min haka, don zan iya komai wallahi. Na'am? Ya zaro ido. Yadda ka ji. Yanzu dai bari na kwanta, da safe ka shirya da wuri mu wuce, ka san I can't wait any longer. Tashi ya yi ya wuce ɗaki. A hankali Ja'afar ya zame a wajen yana jin wani mugun tashin hankali. Da sauri ya jawo wayarsa ya hau kiran Amal, har ta katse bata ɗaga ba. Haka yayi ta jera mata kiran duk kuwa da ya san ba dole ne ta ɗaga ba, duba da dare ya yi. A falon ya kwana ba tare da ya rintsa ba, duk kuwa da ya san dole zai dawo dama, amma bai yi tunanin dawowar shi a wannan lokacin ba. Lallai akwai matsala babba, matsalar da za ta iya haifar da komai. Cikin yanayin da ke bayyana tsantsar farin cikinsa ya tashi, miƙa ya yi haɗe da salati kafin ya faɗa toilet a gaggauce. Bai ɗau lokaci ba ya fito, ya hau shiryawa cikin kaya mafi tsada da kyau, yana yi yana kallon kansa a mirror. Murmushi ya saki da ya tuna inda za shi, shigar manyan kaya ce a jikinsa wadda suka fito da zahirin kyawunsa na Bakatsinan asali. Leƙowa ya yi falon da nufin kiran Ja'afar, wayan babu kowa sai kalatin da ke zube a saman center carpet ɗin da ke ajiye a tsakiyar falon. Tsaki ya ja ya fito, ya nufi main part ɗin gidan yana ƙarewa ko'ina kallo. Kicibis suka yi da Amal da ke shirin fita a yanayi mai wahalar faɗa. Da sauri ta ja baya cikin yanayin rashin gaskiya ta ce, "Ya." Murmushi ya sakar mata kafin ya ce, "Surprise! Saukar yaushe? Jiya kina ta bacci, na san lokacin kin kai Australia ma dan na san ki da shegen bacci. Waye nake gani kamar Faruk?" Ta katse su tana fitowa daga kicin riƙe da babban tea flask mai ɗauke da kunun tsamiya. Ni ne wallahi mama, ina kwana? A lallai maraba da manyan sojoji. Sannu da zuwa, ya hanya? Alhamdulillahi wallahi, sai kewar gida. Sam aikin nan ba daɗi wallahi, to ya za a yi? Ka gaisa da daddyn naku dai ko? Dan ɗazu yake shirin fita. Ai ko yanzu nake shirin shiga ɓangaren sa. Bari na yi sauri dan ni ma Kano zan tafi. Za a je a gano Hajiya kenan. To karɓi flask ɗin nan ka tafi masa da shi. Bari na ɗauko sauran kayan. Ko da yake ma, ta kalli Amal da ke tsaye kamar munafuka tana sauraron su ta ce, "Daughter, zo ki ɗau sauran kayan ki kai masa na ƙarasa wani aikin a nan." Tare suka jera yana tambayar ta bayan tafiyarsa. Amsawa take har suka ƙarasa part ɗin Daddy. Wayarta da ke ci gaba da ƙara ta sake katsewa a karo na ba adadi. Dariya Faruk ya yi, sirikin nawa ake wulaƙantawa ne? Sai ta kalle shi da sauri, girgiza kai ta yi suka shiga falon a tare. Daddy na zaune ya shirya cikin shigarsa kamar koyaushe. Da tsananin mamaki yake kallon Faruk ɗin har suka ƙaraso ciki. Ajiye kayan suka yi a kan foot mat ɗin da ake jera masa kayan abinci kafin kowannensu ya zame ya zauna. Amal ce ta fara gaishe shi, kana ta miƙe kamar wadda ake mintsina ta fice da sauri. Tana ji ya Faruk yana bata saƙon ta kira masa Ja'afar ta yi gaba kawai ba tare da ta amsa ba. Barka da safiya, ya furta cike da karsashi ba tare da ya gama karantar yanayin daddyn ba. Bai amsa ba, sai ma wurgo masa da tambayoyi yayi cikin dakewa ya ce, "Sai yanzu kake nuna fuskarka a nan ko?" Kai tsaye ya ce, "A yi haƙuri Daddy, wallahi tafiya ce ta taso a ranar. Na sanar da Ja'afar amma ya faɗa maka. Bayan na kira ka wayarka ban samu ba. Tunda muka shiga jejin nan babu sabis wallahi, sai jiya da Allah ya yi muka fito lafiya.
To, tafiyar ce ta saka ka yanke ɗanyen hukuncin da ka yanke kenan? Bayan haka ka nuna min kai ne ka haife ni, ka watsa min ƙasa a idon duniya, ka kyauta. Cikin rashin fahimta ya ce, Allah ya baka haƙuri Daddy, amma sam ban gane abin da kake magana a kai ba. Ka firgita ni don Allah. Ka gafarce ni. Rainin wayon naka har ya kai haka, lalle wuyanka ya isa yanka. Ƙasa ya yi da kansa yana ji Daddyn ya miƙe ya shige bathroom ɗinsa. Ka sake ka yi wani tunanin inda maganganun suka saka gaba. Sai dai ya kasa gano ko ɗaya. Fitowar Daddyn ya sa ya ɗago, a fuskarsa ya jefa masa takardun guda biyu kana ya ce, "Idan kai kana shaye-shaye to ni garau nake kuma da hankalina. Idan mahaukaci ne, idan baka gane maganar fatar baki, ai za ka iya gane rubutu ko?" Da sauri ya ɗauki takardun ya hau buɗewa, bakinsa na karanto duk addu'ar da ta zo masa. Takardar shaidar cikin da ke ɗauke jikinta ya fara buɗewa, a take wani matsanancin farin ciki ya lulluɓe shi, wanda ba zai iya kwatanta shi ba. Da ƙwarin gwiwarsa ya buɗe ɗayar yana cike da yaƙinin abin da ya ci karo da shi a farkon na ɗaya da ya alaƙanta na biyu. A wani irin yanayi ya ɗago haɗe da miƙewa tsaye. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya furta da ƙarfi yana nuna wa Daddy hannu ba tare da ya iya furta kalma ɗaya ba. Sannan bayan ka ci min mutunci ta hanyar sakinta, ka kuma ƙaryata cikin da ke jikinta, shi ne har kake da guts ɗin takowa inda nake? Ban san kuma me kake so ka sanar da ni ba. Da sauri ya dire akan ƙafarsa ya ce, "Ban aikata ba, ban aikata ɗaya daga cikin abin da ake tuhumata da shi ba. A karo na biyu wallahi ban aikata ba, ba ni da masaniyar komai. Rubutun jiki fa, ko shi ma za ka ce min ba naka ba ne?" Ya watso masa tambayar yana masa kallon banza. Sake kalla ya yi da kyau, tabbas rubutunsa ne. Me hakan yake nufi? Kira ne ya shigo wayar Daddyn, ya ɗaga yana amsawa kafin ya yi hanyar waje kawai ba tare da ya kalli jerin abincin da aka ajiye masa ba. Kamar mahaukacin zaki haka ya fito daga sashen, da sassarfa ya isa ɓangaren su yana ƙwala wa Ja'afar kira. A zaune ya tarar da shi yana karin kumallo cikin kwanciyar hankali. Watsa masa takardun ya yi a hargitse ya ce, "Ka yi mun bayanin me ya faru bayan tafiyata, ina amanar da na baka?" Ya Faruk, calm down na yi maka bayani. Wani irin calm down? Ka san me kake faɗa kuwa? Ya faɗa a hargitse. Ok, bayan tafiyarka, ranar da ka faɗa min za su gama exam, muka ɗau hanya. Mun yi nisa sosai har mun wuce Kano ma, amma da kaɗan motar mu ta samu matsala. Abin da ya yi delay ɗinmu kenan. Ga shi yamma ta yi, a wajen da muke babu abin hawa balle mu gyara. Da ƙyar muka samu wani bawan Allah ya juyo da mu Kano, muka bar motar a can. Washe gari Daddy ya zo da maganar sakin. Ban san me ya faru ba, na ji dai suna magana da Dada. The following day muka tafi Shagari tare da Dada. Dafe kansa ya yi cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Ja'afar, saki ni na sake ta? When? How? Me yasa bana tuna komai? Ka yarda zan sake ta amma." Girgiza masa kai ya yi. Bayan ban yarda ba ya Faruk, sai dai rubutun ya zama naka, shi ya fi bani mamaki. Ya aka yi hakan ta faru? Someone is behind this. Wallahi sharri aka ƙulla mun, wani ne ke son ganin bayana. Amma ya Faruk? Ƙarar shigowar messages wayarsa ya yi saurin kallonta, ta saman notification bar ya ga alamun bidiyo aka turo masa ta WhatsApp. WhatsApp ɗin ma da ya manta rabonsa da shi. Hankalinsa ne ya tafi zuwa son ganin abin da bidiyo ɗin ya ƙunsa. A gaggauce ya danna load, ya zuba wa wayar ido yana jin kamar zuciyarsa za ta fashe. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama loading, bidiyon ya buɗe. Shi ne zaune gabansa ɗan ƙaramin center table ɗin da ke falonsu, riƙe da takardar hannunsa ya bayyana a faifan bidiyo ɗin. Shi ne zaune yana rubuta wa Aminatunsa saki cikin kwanciyar hankali. Ja'afar jefar da wayar ya yi saman kujera yana sakin numfashi da ƙarfi. It's a trap, Ja'afar, na shiga uku. Da sauri Ja'afar ya isa wajen wayar ya ɗauka yana kallo.
Rubutun tar haɗe da fuskar Faruk ɗin sanda yake yin shi a cikin falon nan nasu. Girgiza kai yayi yana shirin ajiye wayar, saƙon audio ya shigo. Kunnawa yayi, muryar Faruk ɗin ta karaɗe ko'ina a lokacin da aka kira shi sanda yake ƙaryata maganar. Cikin zabura yayi ya fusge wayar yana sake saurara. Tabbas shi ne yake magana, amma yaushe hakan ta faru? Ya kasa tuna ɗaya daga cikin ranakun da hakan ta faru. Da sauri ya faɗa ɗakinsu, ya hau birkice komai na ɗakin. Babu komai sai tarin kayayyakinsa da takardunsu na makaranta. A hargitse ya sake fitowa, riƙe da makullin motarsa da ke hannun Ja'afar tun tafiyarsa. Da sauri ya tare shi ganin kamar ba a hayyacinsa yake ba. "Barni Ja'afar, Kano zan tafi. Daga can na ɗau Dada mu tafi wajenta, ba zan iya zama ba. Idan har lissafin cikin jikinta da date ɗin da aka yi daidai ne, to tabbas ta haihu, ko kuma tana kusa da haihuwa. Ya kake tunanin za ta iya ɗaukar wannan tension ɗin da ciki? Let me come with you, ba za ka iya driving ba." Miƙa masa kaki ya yi ya faɗa saman kujerar, idanunsa sun kaɗa sosai. Burinsa ɗaya ya isa gare ta, ya yi mata bayanin komai. Cikin ƙanƙanin lokaci Ja'afar ɗin ya fito bayan ya canja kaya, suka ɗauki hanyar Kano. Dada na zaune hannunta riƙe da waya tana sake gwada kiran. Karo na biyar kenan tana kira ba a ɗagawa. Ga shi sam hankalinta ya kasa kwanciya. Ƙanwarta Fatsima ta yi wadda suke kira da Ummu Fatsima ta ce, "Yaya, wai kiran ne har yanzu? Kin ga har yanzu ba a ɗaga ba, ga shi sam hankalina ya ƙi kwanciya wallahi. Allah ya sa lafiya." "To amin, amma nake ga ai idan ba lafiya ba za su kira ki su sanar miki. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru sai alkhairi." "Allah ya sa, anjima sai na ƙara gwadawa." Hira suka ci gaba da yi sama-sama har zuwa lokacin da ake buɗe gate ɗin gidan. Ta windo ta zuge labulen ta leƙa. "Ja'afar ne," ta ce tana sakin labulen. Da sallama suka shigo. Kallo ɗaya za ka yi wa Faruk ka san baya hayyacinsa. Shi ne a gaba, Ja'afar na take masa baya. "Babana?" Da sauri ya ƙarasa gabanta, kamar ƙaramin yaron da ke gaban mahaifiyarsa. Haka ya ɗora kansa a saman ƙafarta yana jujjuya kan kamar wanda ke shirin zaucewa. "Me yake faruwa Ja'afar?" "Kamar yadda kike tunani ne Dada. Ba ni na yi ba wallahi Dada, ba ni ba ne, sharri aka ƙulla min. I'm trapped, ban san ya zan yi ba." Ɗago kanshi ta yi. "Miƙe babana, na san dama ba za ka taɓa aikatawa ba, na san dama ba za ki yadda ba, ke kaɗai ce kika yarda da ni, amma ni kaina yanzu Dada ban yarda da kaina ba, na kasa tabbatarwa kaina ba ni na rubuta ba, rubutuna ne, magana ta ce Dada, waye zai min wannan? Ko dai ni na aikata ban sani ba, amma ta yaya, how comes ba na iya tuna komai ne?" "Ba za ka taɓa aikata abin da zai zama cuta ga Aminatu ba." Ciro wayarsa ya yi ya miƙa mata bidiyon yana girgiza kansa. Masu sauraro, lokaci dai ya sake ƙarato mu, sai mun sake haɗuwa da ku a karo na gaba domin sanin yadda al'amura suka kasance. Shin Faruk ɗin ne ya yi sakin ko kuma ba shi ba ne? Idan ba shi ba ne, waye ya yi sakin? Kuma za su samu Aminatu ne ko ba za su same ta ba? Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da shirin da ke cewa na bar.